جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله والليالي الجميلة.
Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda bisa hikimar shi da kaddarawar shi ya kawo mu wannan wuni mai albarka na 1 ga watan Shawwal bayan kammala azumi na watan Ramadan. Muna roƙon shi madaukakin sarki ya ansa ibadunmu, ya kuma gafarta wa kusakuranmu, ya gafarta mana kusakuranmu. Babu ko shakka wannan rana ce ta farin ciki da wannan azumi. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya anshi ibadunmu, ya sanya muna daga cikin waɗanda aka gafartawa, ya sanya muna daga cikin waɗanda za a bawa aljanna. A kusan kira na a wannan rana ta Idi, kasantuwar ba mutum musulmi wanda bai san cewa rana ce ta farin ciki, rana ce ta annashawa, kuma rana ce ta nuna godiya ga Allah madaukakin sarki. To a kusan abin da zan kira darussa da muka samu a cikin watan Ramadana da tarbiyya da horo, to wannan ma zai zama wani ɓangare ne daga cikin alkhairan da Allah madaukakin sarki ke nufatar bayi a cikin shi, shine ranar Idi, wanda kamar abin da ɗazu nake faɗa cewa wata kalma ce mai matuƙar muhimmanci da alfanu ga dukkan mutum musulmi. Da zaran an ce Idi, to zaka ji wani daɗi a ranka, kuma zaka tuno abubuwa da yawa a ranka. To sai ya zama wajibi ne mutum ya ƙoƙari ya raya wannan wunin nashi ta hanyar godiya ga Allah maɗaukakin sarki da dukkan nau'in godiya, kuma ayyuka na alkhairai, musamman abinci da mutum zai ci wanda shi da iyalin shi, kada ya keɓanta da shi shi kaɗai. Ya yi la'akari cewa a unguwar shi ko kuma cikin 'yan uwan shi akwai wanda suke mabukata ne, lallai ya ƙoƙarin yalwatawa, ya taimakawa wanda ya kamata ya taimaka masa, domin irin taimakon da ake buƙata a cikin watan Ramadan, to cikin nufin Allah a wannan rana shi ma akwai buƙatar irin wannan. Fatanmu da burinmu, Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa rayuwarmu albarka, ya sanya rayuwarmu albarka. Kuma abin da nake kira ga 'yan uwa, kada mu manta halin da ƙasar mu ke ciki. Najeriya ƙasa ce mai albarka, ba mu da wata ƙasar sai ita, ba mu da wata sai ita. Muna jin abubuwa da ke faruwa can da can na ta'addanci, kashe-kashen mutane, a sace mutane don neman kuɗin fansa da cin zarafinsu, wulaƙanta masu daraja. To muna fatan wanda ke aikata wannan ayyuka, idan masu shiryuwa ne, Allah madaukakin sarki ya shirya su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana maganin su ta hanya mafi dacewa. Sannan hali da al'umma ke ciki a yau na kuncin rayuwa, wanda kusan ya zama hantsi leƙa gidan kowa, Allahumma illa man rahimallah, sai dai wanda Allah ya kare. To Allah shi kaɗai muke roƙo ya yi mana mafita, shi kaɗai muke roƙo ya sanya rayuwar mu albarka, ya kuma yalwata mana. Muna roƙon shi ya ba mu tabbatuwa akan addini, ya tsare mu da abin da yake tsare bayan shi na gari da shi. Muna roƙon shi yanda ya halicce mu musulmi, muke rayuwa musulmi, Allah madaukakin sarki ya kaddara idan ajalin ya zo mutu muna musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.